To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu gagarumar nasara inda aka kama wata mota ɗauke da yara da kuma matasa wajen kimanin mutum 70, inda ake tunanin za a ƙetare da su ne domin a je a kai su irin aikatau ɗin nan ko kuma a sai da su. Kowa dai ya san irin halin faman talaucin da ake fama da shi a arewacin Najeriya, inda wani lokaci za ka ga mutanenmu sun zo sun yaudari 'yan uwansu talakawa da cewar su ba da 'ya'yansu za a tafi da su aikatau. Mafi yawanci kuma idan an tafi da su wajen wannan aikatau, lallai zuwa ake a saida wa'innan 'ya'ya, inda daga baya za a dawo a gaya musu labarin gaibu cewar lallai wa'innan 'ya'ya sun riga sun ɓace, alhalin ba ɓata suka yi ba, sai da su aka yi. Kuma abin da zai baka haushi duka kana gani ga su nan ƙananan yara ne maza da mata, wanda cikinsu ma har ɗan shekara 7, in ba tsabar son zuciya ba, dan Allah dan Annabi, ɗan shekara 7 kowa ya san cewar shi bai ma san abin da ake kira sana'a ba, bai ma san me ake kira da Allahn da ya halicce shi ba, balantana kuma har ya san cewar bari ya je wani sana'a. Wanda yanzu ɗan shekara 7 a ƙa'ida shi yanzu in dai ba ɗaukar abinci kai ka bashi ba, to in ka ƙyale shi ka ce ya ci da kansa, in ban da kuka ba abin da zai dinga yi. Tunda yanzu wani ma ɗan shekara 7 yanzu in ka tambaye shi sunan iyayensa, wani ma a ƙarkenta garanti ma ba zai iya gama sunan iyayensa ba. To amma wai irin wannan yaron saboda tsabar son zuciya da mutanen mu suke fama da shi, wai har irinsa za a ɗauka a ce an je an kai shi aikatau. Kuma da dama duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga inda wasu suke turo faifan audio ko bidiyo cewar suna kuka yanzu sun shiga wani hali, suna buƙatar taimako, ko ba wani abu ne ke ja musu ba, a'a irin wannan ne. Mafi yawanci abin da ke jawo irin waɗannan matsaloli, wani lokaci zaka ga wasu zaka ga asalin iyayensu 'yan bindiga sun kashe su ne, ba su da wani wanda zai taimake su, sai ka ga an ɗauke su an sa su a cikin irin waɗannan mutane, su ma a ƙarshe sai su je can ƙasashen waje a ƙara kasu. Wasu kuma a'a za ka ga iyayensu suna da su, amma iyayen masu ƙananan ƙarfi ne, sai ka ga an ɗauke su an sa su a cikin irin wannan tsarin. Abin da zai baka haushi, shi ɗan Najeriya za ka ga duk wani abu da zai zamanto a zahiri wanda zai ji ya walwala ne, zai ga ɗan Najeriya bai san sa. Ɗan Najeriya za ka ga wani ya auri mace huɗu amma bai da jarin 10,000 nashi na kanshi, kuma a haka za ka ga yake ƙoƙarin ya riƙe waɗannan mata da 'ya'ya, wanda wani lokaci za ka ga daidai da yaro idan bai da lafiya kuɗin Panadol ₦10 za a nemi hannun mai gida, sai ka ji ya ce lalle babu, sai dai ita mace ta dabara. To shi yasa wajen irin wannan dabaran mafi yawanci kake ganin matan aure yanzu suka zama mazinata, tunda lalle su ba su sana'an da za su yi, mazajen su ko ba za su iya riƙe su ba, to sai ga sun je sun yi zina, a ƙarshe sun riƙe gida. To kaga ya zamanto ba cinya ba, kaga kafar baya, kaga hoton guri, kamar yadda malaman addini suke faɗa. In ka kan cewa lalle matar ma ba za ka iya riƙe gwa ɗaya ba, an ce lalle ka haƙura ka ƙyale ta ka yi azumi, kaga hakan zai fi maka, domin da ka zo ka haifo yaron da kai baka amfane shi ba, shi fi amfanar da kanshi ba, shi bai amfana da kanshi ba, sannan al'umma annabi ba su amfane shi ba, ya dawo yana cutar da mutane. Kaga wannan ba ƙaramin laifi ne ba. Kaga na farko duk abin da yaron ne je aikata sai ka samu zunubi, sannan in ka mutu ka koma ga Allah, kaga yaron nan ba da zai maka ba, a'a sai dai dinga yin aikin za a dinga rubuta ma zunubi. Abin da zai faruwa kenan. Tunda yanzu mutanen mu irin abubuwan da suke gaskiya a arewacin Najeriya ba abubuwa ne wanda ya dace ba, wanda kuma ya kamata lalle duk irin wanda aka samu da irin hannu irin wannan, to ya kamata hukumomi su dinga ɗaukar mataki akan shi. To sai dai abin da zai baka haushi shine mu matsalar namu daga shugabannin namu da talakawa mu da masu kuɗin mu, kowa son zuciya ya riga ya mai katutu a zuciyarsa ne, shi sa kaga ake samun irin matsaloli. Domin yau a ƙasar nan tamu Najeriya akwai manya-manyan masu kuɗi wanda za ka ga ire-iren su, wasu ma za ka ga a cikin masu kuɗin duniya ana iya kirgawa da su. Amma abin da zai baka haushi shine yanzu babu wani mai kuɗi wanda za ka ga ya ware wata gidauniya ta musamman inda zai ware marayu kamar 10,000, wanda shi zai ba su ci ba su sha ma, kada ma ka ɗauka masu iyayen kwata-kwata. Irin haka za ka ga bai taɓa yiwuwa ba. Ko da wani lokaci ita wannan ƙasar tamu za ka ga mai kuɗi ne yake ƙoƙari ya ƙara mai kuɗi ƙarfi, ko kuma mai mulki ne yake ƙoƙari ya ƙara mai mulki ɗan uwansa ƙarfi. Shi ko talaka lalle babu wanda zai ba shi tallafi sai dai Allah da ya halicce shi. Saboda shi talaka idan kan shi ya haɗu da ɗan uwan shi talaka, to ka tabbatar zaɓe da za a yi, da zarar an zo an gama wannan zango na zaɓe, to shikenan kan talakawan nan ya riga ya rabu. Su ko 'yan siyasan nan duk da za ka ga cewar wajen zaɓe wancan na wancan jam'iyyar, wancan na wancan jam'iyyar, duka aikin banza ne. Lokacin da za su dawo su haɗe jam'iyya ɗaya, kai ba ma ka sani ba, sai dai ka ji labari daga gaba cewa za su haɗe wa jam'iyya. Yanzu ku duba ku gani irin rigiman girmin da aka yi a lokacin siyasar Abba Gida Gida na jihar Kano, kuna ganin ba irin fitintunun da ba a yi ba, amma kuna gani yanzu a ƙarshe yadda suke ganin Abba Gida Gida ke ƙoƙari ya koma jam'iyyar APC. Yanzu wancan mutane da ko suka haɗa gaba da wani ma ya kashe wani duk dalilin wancan zaɓe, to yanzu idan suka zo suka haɗe guri guda, su suka faɗa ma ƙasa ido, kaga talaka kenan wannan suka zo suka dinga haƙilo a kansu a wancan lokaci. To shi yasa duk abin da zaka lalle ka yi shi sai ka yi shi ka rage, domin idan ka zo ka wuce gona da iri a ƙarshe kai zaka zo ka ji kunya. Yanzu dan Allah dan Annabi.
Cikin wanda suka yi ƙoƙari suka yi musu kamfe a wancan lokaci, yanzu kuma aka ce yanzu sun koma wannan jam'iyya ɗaya. Kuma a wancan lokaci kila kai ka san akwai wanda ka ɗauki adda ka kai mishi sara ko ka mishi ko kai ko ka zage shi ma ka ci mutuncinsa, yanzu kuma sun riga sun koma jam'iyya ɗaya. Yanzu kai kuma ka fito ka ce menene? Kaga a ƙarshe kai za a bari da kunya. To lalle ya kamata lalle duk abin da mutanen mu za su yi, lalle su tabbatar da cewar su yi abin da cewar fa idan an zo an samu matsala fa, to abin nan fa ba zai zo ya ruta da su ba. Tunda yanzu kaga wa'annan mutane wannan kama da su cewar za su tafi da wa'annan mutane, kaga yanzu a dokar ƙasa fa sun yi laifi ne. Kuma yanzu 'yan sanda sun ce lalle ba su taɓa barin su tafi hannu biyu ba, dole za a kai su kotu kuma a hukunta su. Amma da a ce kamar su tunda sun kai shekaru 18 su suka tafi ya su ya su, lalle ba su ɗauko ƙananan yara ba, to shikenan suna da 'yancin su je duk inda suka ga dama, wannan su suka jiwo kansu. Amma su zo su ɗibi ƙananan yara wanda dukkan su ba su kai shekara 18 ba, har da 'yan shekara 7, wanda ma kaga ɗan shekara 7 a wani gurin ma bai isa ma a ce an yaye shi ba, amma kuma kaga wai shi za a ɗauko shi a ce za a kai shi aikatau. Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ne ba. To kaga ya kamata irin waɗannan matasa idan an kai su gidan yari a ce akalla a rufe su kamar shekaru 30 30 ne a gidan yari, a ja musu kunne, wanda kaga gobe idan an sake su za su kiyaye duk inda za su shiga, ga sai su tafi ya su ya su, ba su taɓa ɗaukar ɗan wani su kai shi ba, tunda sun san dama hakan ba daidai ne ba, zalunci ne yasa suka ɗauka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyi don ku kalla.
Suka tashi suka tafi wannan daji, sai suka samu waɗannan yara da kuke gani wajen 71, ciki akwai mai shekara 7.
Magana.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wato CP Muhammad Rabi'u PSC MNI, aka yi nasarar kama wata mota da take ɗauke makil da yara kimanin mutum ɗaya har 76, ciki har da ƙaramin yaro mai kimanin shekara 7 da haihuwa. Mun kuma zanta da kwamishinan 'yan sandan na jihar Kaduna, wato CP Muhammad Rabi'u PSC MNI, ga kuma bayanin da ya yi.
A wannan rana mun samu wani bayanan sirri daga DPO na Kasuwar Magani cewa an ga wasu yara a cikin ayari sun tafi daji, ana tsammanin cewa bandit ne suka yi kidnapping ɗinsu. DPO mu na Kasuwar Magani tare da sauran jami'an tsaro da 'yan sa kai da shugabannin wannan al'umma suka tashi suka tafi wannan daji, sai suka samu waɗannan yara da kuke gani wajen 71 an kwashe su. Wasu suna cewa za a je a ba bandit ne a ɗauke su, ana demanding ransom. But at the end of the day muka kawo su, sai aka ce wai za a ɗauke su ne a kai su wasu wurare na ƙasashen nan domin su je su yi aiki, kamar ana nihin child labor. So muna kira ga al'umma da jama'a cewa don Allah su kula da yaransu, su daina barin. Kuna gani a yaran nan ciki akwai mai shekara 7, kuma mun kama uku daga cikin mutanen da suka yi wannan aiki. Ba da daɗewa ba za mu gabatar da su wurin shari'a, kuma shari'a ta aikinsu. Ko muna ƙara roƙon jama'a da al'umma da shugabannin al'ummomi, da Allah dan Annabi su kula da yaransu, su kula da harkokin yaransu, sai inda yaransu suke zuwa, kuma su daina yarda da waɗannan miyagun mutane. Don haka shi ke ɓatawa, ana cewa an yi kaza, an yi kaza, wani zubin abun za ka ga da haɗin kan 'yan gari.
Da yake sun riga sun shiga hannu, mun kuma zanta da wasu daga cikin waɗanda ake zargi akan wannan al'amari, ga kuma bayanin da suka yi mana.
Sunana Bitrus. Bitrus.
Me kai aka kama ka?
To, mu muna zuwa ta Ondo State ne, aiki ne muna zuwa. Gaban da muna zuwa mun da hutu, yanda za mu koma sai wasu iyaye sun ce yaran su bi mu saboda su ma su samu aiki da za su taimaki kansu. Yanda muka je mun tashi muna kasuwa Magani, kuma yanda iyaye suka faɗa mu sun ce yanda garinmu ba cika lafiya ba, mu je mu dinga taimake kanmu a waje. Da muka dawo sai mu zo mu yi abin da ya kamata. Muna kasuwa Magani sai su ofisa suka zo suka kwashe mu. Suna yi mana bincike, sun ce mana wai su iyayen yaran nan sun san yanda suna tafiya? Sai mun ce eh, sun sani. Amma wasu yara suna hau mashina sun zo sun same mu a kasuwar Magani.
Kuna nufin da izinin iyayen yaran kuka ɗebo su?
Eh, da izinin yaran ne. Da izinin iyayen. Kuma daga iyayen ne suka ba mu. Eh, daga Ondo ne.
Me ake yi a Ondo?
'Yan mata suna sayar da shaguna ne. Mu kuma muna yin aikin koko ne. Aikin da mu 'yan maza mu muna yin kenan, amma 'yan mata suna yin aikin cikin gida, sayar da shaguna.
To ya aka iyayen suka san kuna zuwa Ondo?
Iyayen Yanda mu ne mun fara zuwa wajen, sai muka dawo, sai suka ga mu, sun tambaye mu ya wurin yake. Sai mun ce ga yanda wurin yake, ga yanayin wurin. Sai sun ce wai to gaskiya su dai yaran nan, wurin da su suna zuwa gonakinsu, wurin ba shi da kyau, kuma hanyar wajen ba shi da shi ne wa'annan mugayen suna ta bin. Amma za mu iya mu yi haƙuri mu kwashe su, sai mu je wajen, sai mu dinga yin aiki, sai su dinga taimake kansu. Da za mu dawo, sai mu dawo tare kuma.
Da yake an yi nasarar kama wannan motar ne a kasuwar magani da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna, mun kuma zanta da ɗaya daga cikin shugabanni, wato iyayen al'umma, ɗaya daga cikin sarakuna na wannan gari, garin da ake ce ma garin Kalla, wato Malam Audu Makama.
Ba mu ji daɗi ba da muka gan su nan. Domin already yanzu gari ta zama ba kowa. Ta zama kamar kofi ne. Because yaran da ya kamata a training nasu domin gobe ba su nan. And that's damuwar mu.
To ya za a yi a tsaye da wannan abu a matsayin ku na ku shugaba?
Ina ganin zuwan da aka kawo su nan, an kawo waɗanda suka ɗauka da kuma yaran, zai zama ɗaya daga cikin abin da zai iya sa sauran zuwa nan gaba ba za a ƙara samun wannan damuwa.
Kiranka ga iyaye.
Ina kira ga iyaye da cewa su bar wannan hali.
Da ƙarshe, kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna CP Muhammad Rabi'u PSC MNI ya kira ga al'umma da iyayen yara da sauran al'umma baki ɗaya da su riƙa ba 'yan sanda haɗin kai wurin sanar da su muhimman bayanai wanda zai taimaka wurin tabbatar da tsaro da kuma kariya daga irin waɗannan abubuwan da ke faruwa.
Jami'an tsan sanda za su ci gaba da gudanar da sintiri a ko'ina cikin jihar nan don tabbatar da tsaro da lafiya al'umma. Ko muna neman al'umma su ci gaba da bamu bayanan sirri idan suka samu irin wannan. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a gare mu. Kuma za mu nemi iyayensu ba da daɗewa ba mu miƙa su hannun iyayensu. Mun gode.
To sai mai fatan Allah Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu. Wannan abu ya faru ne a kasuwar magani da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. Sai mu ce rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kaduna, muna jinjina muku.